Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Da kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ta yaya za mu dawo da shi gidan nan a matsayin ɗanmu? Mun san ɗanmu ne, amma saboda dalilin waɗancan mun kasa yin komai. A kullum zuciya ta ruɗani take daɗa shiga. Ta yaya zan dawo da abin da na rasa shi a matsayin shekara 35 ya dawo gare ni? Na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Zuciyata ta gaza rintsawa. Don Allah Hajara, ki faɗa min me zan yi in dawo da yayanki a gare ni. Don Allah ki faɗa min.
Ni ban ma san ta ina zan fara ba. Godiya zan yi wa Allah ko kuma kukan farin ciki. Ashe ni ƙawan Umar Hashim ce? Ashe Umar Hashim jini na ne? Wayyo Allah, daɗi kashe ni.
Ki Hajara, kin fiye son kanki. Ya ina miki maganar ya za a ya dawo gare ni, ke kuma kina faɗa min wannan maganar.
Wani ai abu ne mai sauƙi a wurina. Ban ga wani abin ɗaga hankali ba.
Shikenan. Kin samu mafita akan bayanin da na yi miki? Menene shi, ki faɗa min?
Faɗar gaskiya.
Kamar yaya faɗar gaskiya?
Mami, zan kira Umar Hashim ya zo. Zan faɗa mishi ke ce maman shi, sannan kuma daɗi shi ne baban shi, ba wa'yancan ba. Shi kenan fa kawai.
Astagfirullah.
Umar Hashim ba kowa bane yanzu tunda an kore shi a cikin ma'aikatan nan, Samira. Kuma na samu wannan labarin ne daga wata majiya ta sirri kuma mai ƙarfi. Amma ban tabbatar da haka ba har sai yau da na shigo cikin wannan ma'aikatar na tabbatar da hakan ta kasance.
Ranka ya daɗe, kana da wani wanda yake gaya maka wani sirri kenan bayan ni? Yaushe kai mai kishiya?
Tun lokacin da kika zama hantsi ne ka gidan kowa, ni ma na samu mai leƙa min na gidan Samira.
Ranka ya daɗe, tabbas in dai an kori Umar Hashim daga wannan ma'aikatar, nasararka tana dab da cika, domin shi ne kaɗai katangar ƙarfin rushe jinin nasararka.
Shi ɗin ma dan na haɗa hanya ne da irin su Hajiya Sara da kuma Hajiya Nafisa. Shi yasa kullum nake faɗuwa, kamar yadda su ma suka faɗi. Amma yanzu ni kaɗai ne, ni kaɗai zan yi yaƙi da shi da kuma ƙarfin jinina, kuma ina mai tabbatar miki da cewa dole sai na cimma burina, Samira, kuma cikin sauƙi kamar yadda yanzu kika gani a zahiri ba a baɗini ba.
Ina tare da kai ranka ya daɗe, kuma zan yi bakin rai bakin fama.
Dakata, ban sa ki dole ba. Ki dai iya bakin rai Samira, saboda idan kika mutu ke kika yi asara ba ni ba. Babu abin da ya dame ni. Gaba zan yi kuma na maye gurbin ki da wata. Da haka kin ga asara ke za ta shafa da kuma iyayenki.
Wannan ba daidai ba ne ba, kuma wannan tsarin naki bai yi daidai ba. Ni kaina na yi tunanin yin hakan, amma hakan ba adalci ba ne ba, kamar yadda mahaifinki ya faɗa.
Idan wannan bayanin nawa bai yi daidai ba, to wanne ne zai yi daidai? Adalci shine ka faɗi gaskiya ko da kuwa zallata ɗaci ne.
Ban amince ba kuma ban yadda ba.
Kada ki fara kuma kada ki soma. Domin idan har kika yi gangancin furta wannan kalaman, zai janyo miki ganin fushina.
Ba zan iya jurewa ba. Mami, ba zan iya yin haƙurin ku ba. Ba zan zauna jiran wata dama ba. Dole in faɗa ma Umar Hashim cewa ni ƙanwar shi ce uwa ɗaya uba ɗaya. Don Allah Momi, ki yi haƙuri.
Kukana ko fushina ko tashin hankalina da damuwata, wanne kika fi ƙaunar gani? Aikata wannan abin kuskure ne, zai jawo miki ganin fushina da ɓacin raina. Yadda nake ji a raina, ko farce na baki kama ba. Ji nake kamar yanzu na haife shi. Duk wani numfashin da na yi a yayin naƙudarsa, a yanzu nake ji yana fita daga cikin zuciyata. A yanzu nake jin ciwon haihuwar da mata suke ji a jikinsu. Wallahi, idan har na tuna ɗana ne shi, ban san hanyar da zan karɓe shi ba. Wallahi ji nake gaba ɗaya kamar in yi hauka. Amma dole na haƙura, na jira mahaifinki domin ya samo mana mafita. Saboda haka Hajara, ki yi haƙuri, akwai lokaci yana nan zuwa, amma ba yanzu ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Tilas rai yayi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna'i yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan mantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Tilas rai yayi sosuwa.
Daman za ka iya tsayawa wannan ƙofar gidan? Wanda ka kira shi da gidan musiyata, gidan kwaɗayi, gidan da aka sai da mutunci don a samu abin duniya? Sani, me kake yi a nan a yanzu?
Ban san ta ina zan fara ba. Ban san ta ina zan buɗe baki ne miki magana ba. Amma dan Allah Hannatu, ki kalle ni.
Wallahi dukkanin gaɓoɓin da ke jikina babu wani guri da bai nuna nadama ba.
Kakka bari jarumar zuciyarka ta yi maka wautar nadama da wacce rayuwarta take ƙazama ce. Kar ka rusa kalamanka masu daraja da gaskiya. Sani, kakka manta da abin da ba zan manta da shi ba.
Don Allah Hannatu, ki yafe min. Wallahi na kuyi kuskuren cutar da ki. Amma don Allah ki yi haƙuri. Sharrin shaiɗan ne wanda ban san sanda ya tasiri a raina ba. Adalci ya nuna min hanyar gaskiya, kuma ya haskaka min kuskure na. Na cutar da kamilar mace wacce Allah kaɗai ne a ranta.
Ba zan yafe maka ba, Sani. Kai ne zaɓin zuciyata. Kai ne soyayyata. Sani, kai kaɗai nake so ba, amma ban yadda na baka kaina ba. Ta yaya zan ba wa wani kaina don kuɗin shi? Idan har ban yi fasikanci don soyayya ba, ta yaya zan yi don abin duniya? Abin da ya same ni ya sa na gane masoyina na gaskiya, wanda zai tsaya wa rayuwata dare da rana, kuma zai taimake ni akan kowace matsala. Adalci ya yi maka rana, ni ma ya yi min rana. Tunda ya haska min kai Sani, wallahi kai ba masoyina ba ne. Tunda har ka zarge ni da fasikanci, wannan tambarin har abada ba zai goge a rayuwata ba. Ina baka shawara ka tafi kuma kar ka ƙara dawowa. Domin wallahi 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 ba zan taɓa yafe maka ba a rayuwata.
Wallahi, wallahi, wallahi Hannatu ba zan daina son ki ba. Kuma wallahi ba zan daina zuwa gare ki ba. Wallahi ko da zuwa gare ki zai zama silar ajalina, wallahi ina son ki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ya dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani
Ina Umar Hashim?
Nana, yau ke ce a gurina babu sallama?
Ta yaya zan iya yin sallama bayan zuciyata tana neman tarwatsewa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru?
Ina Umar Hashim kawai yake? Ina son yi magana da shi.
Umar baya nan. Ko kuma na ce miki baya gari. Amma dan Allah faɗa min mai ya faru na ganki haka. Amma kafin nan ina so ki min sallama ko ma yi magana cikin aminci.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ina jin ki Nana, me ya faru?
Zan mutu Malam Ali. Na kasa daurewa barantana na jure. Zuciyata ta kasa son kowa in ba Umar Hashim ba. Wallahi sai ya aure ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana, kin ga ki haƙuri. Mu je office.
Me yasa yake ƙoƙarin ɗaukar zancen zuciya a matsayin gaske? Ina so ki ƙarfafa soyayyar da nake miki. Babu wani abin da zai rusa ta ko ya sauya ta.
Na san kana ƙaunata, kuma na san za ka yi komai don ni. Amma zancen auren nan namu yana bani tsoro. Gani nake kamar ba zai faru ba.
A'a. Ki daina shiga hurumin Ubangiji kai tsaye. Kin san abin da zai faru yanzu? Ko an jima? Ko gobe? Hanyar aure na da ke a share take. Babu wata matsala ko wata gargada da za ta lalata ta. Amma kuma ke ke tsoro?
Na san kana da masoya ne masu yawa. Akwai na fili kuma akwai na ɓoye.
Duk yawan masoyana, ke ce sarauniyarsu. Idan duk matan garin nan za su ce suna so na, ni Umar Hashim, ke kaɗai nake so. Idanuwana da zuciyata ke kaɗai suke kallo. Dan ban ga mace ba sai ke. Kin mamaye ko ina, babu gurbin saka wata a ciki.
Aurena da ke dahir ne. Da izinin Allah, kamar yadda na gaya miki, na faɗa ma iyayena, kuma za su zo gurin iyayenki. Kuma in Allah yadda, ba na so auren nan ya wuce wata 2.
A gaskiya na ji daɗin maganganunka, sun faranta min zuciyata. Na gode wa Allah da ya bani miji kamar ka, mai kima da kuma kamala, wanda zuciyar shi take cike da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na gode. Sannan ina so ki je ofis gobe, tunda yau baki samu halin zuwa ba.
To amma me yasa ba za ka shirya ka zo mu tafi tare ba?
Na faɗa miki zan koma gurin malam ne gobe akan maganar mu. Kuma zan yi dare kafin in dawo. Amma da yanda ake ciki za mu yi wa.
Tab kenan.
To, saboda haka yanzu.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Samira, duk wanda ya biyo ta hanya ta arziki yake yi. Kuma duk wanda na sa shi a gaba sai na ga bayansa. Wane ne Umar Hashim da har zan ce zan ga bayansa hakan kuma ya gagare ni? Samira, wannan dawowar ta wuce wacce kike tunani. Wannan dawowar dawowa ce wanda za ta rusa mutane da yawa a cikin wannan ma'aikatar. Wannan dawowar nasara ta ce zalla za ta yi aiki a cikin wannan ma'aikatar. Kin ji na rantse miki. Duk wani wanda na tabbatar cewa maƙiyina ne, wallahi sai na ga bayansa a cikin wannan gidan.
Ai na bi, kuma tuntuni na sallama oga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka dai.
Na'am.
Akwai matsala fa.
Matsala kuma? Wace irin matsala, Lurwan?
Tilas rai yayi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa. Matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai Alaikum. Sunana Malam Sabi'u, mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi, da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne, idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye, ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada, ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Tilas rai yayi sosuwa.
Amma a sani na, kin san wacce zai aura. Idan kika shigo da wannan buƙatar taki, kamar zai shiga tashin hankali, ke kuma na san ba za ki zama silar shigarsa cikin matsala ba.
Ai ban ce kar ya auri kowa ba, ban kuma ce ya rabu da kowa ba. Ni ina magana ne akan kaina, kamar yacce ba za ta iya rabuwa da shi ba, ni ma haka ba zan iya rabuwa da shi ba.
Ya halatta addininmu mutum ya auri mata biyu ko huɗu a lokaci ɗaya, amma ban da Umar, shi yin hakan zai zame masa kamar wani tashin hankali ne.
Na san Umar yana sona, kuma Umar yana son Karima, kuma dukkaninmu muna son shi, kuma dukkaninmu muna da ilimi, babu jahili a cikinmu. Ba na tunanin za mu tada mai hankali, sai dai mu gyara mai rayuwa.
Banda ke, Nana.
Me kake nufi da ni ne? Saboda ni ban dace da shi ba ne ba? Ko kuma ni ba dan Allah nake ƙaunarsa ba? Ko kuma ni dan bani da asali ne? Ko addini ne ni bani da shi? Duk wani abu da Karima take da shi take tunanin za ta kwantar mai da hankali da shi, ni ma ina da shi. Ko kuma akwai abin da na kasa ne?
Soyayyar Karima ce a zuciyar shi. Kuma ba na jin zai iya haɗa soyayyar Karima da na wata. Kar ki kai kanki inda girman ki kawai ake gani, ba wai son ki ake ba. Ina faɗa miki wannan ne a matsayina na babban abokinsa wanda ya san halinsa fiye da kowa.
Ko yana sona ko baya sona, ni ina son shi. Tunda dai na san mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai adalci, ya kuma san darajar mace, ya san hakkin mace a addininsa. Don haka wallahi, wallahi, wallahi sai Umar ya aure ni. Wannan wajibi ne a gurinsa.
Man Sale.
Na'am.
Ka lura da abin da na kula da shi kuwa?
Kalli ma'aikatan nan ka gani, ta zama kamar kufai.
Tanimu, ni ma na gani. Tun da na shigo ma'aikatar nan na kalle ta na ga tamkar an yi shara. Hankali na ya matuƙar tashi. Idan ka kalli cikin ma'aikatar nan yanzu babu wani abun burgewa ko ban sha'awa a cikinta. Wallahi Tanimu, ni ji nake yi da ma na sani ban ma zo ma'aikatar nan ba yau. Da ma zama na ne a gida ma da ya fiye min wallahi.
Wallahi al'azim ma Sale, kamar ka shiga zuciyata haka nake kitsa yanzu tsaye wannan da ka ga na yi.
Allah ya sauke.
Amin.
Kaga Tanimu, Mu je ofis mu zanna ko fira ma yi a can.
Man Sale. A zan dan shiga ban ɗaki ne man Sale, amma ga nan zan zo yanzu insha To shikenan.
To ka same ni ofis ɗin. A'a, Hajiya Nana, yau kuma ke ce a ma'aikatar tamu? Subhanallahi, ya daga magana kuma zaki fashe da kuka. Ikon Allah. Kar dai a ce wani abin ne kuma ya faru.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ka yi kuskure ruwa. Ka yi kuskure. Idan har irin wannan tana faruwa, zamana da kai a cikin ma'aikatan nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
A yi haƙuri ranka daɗe. Wallahi ban san cewa zan yi bacci a cikin adaidaita sahun ba.
Ruwa, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi. Wannan maganin da kake gani, a Maiduguri na ba aka haɗa min shi Samira. Maganin kariya ne da kuma rusa makiya. Kuɗi masu tarin yawa na bayar aka haɗa min shi. Amma shi ne saboda shashanci. Daga tashar Mariri zuwa ma'aikatan nan za ka yi bacci? Ruwan, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi.
Lurwan, kana so mai gidanmu ya rasa rayuwar shi? Kana so zaman wannan ma'aikatar ya gagare shi? Me yasa za ka yi wannan mugun gangancin?
A yi haƙuri, amma insha Allah ba zan sake ba.
Ko za ka sake, ko ba za ka sake ba. Abin da nake so ka sani shine ni ba zan ci gaba da rayuwa da kai a cikin wannan ma'aikatar kuma a ofis ɗina ba. Saboda wannan zaluncin da kai mu ba zan taɓa yafe maka ba har abada Ruwan. Ka cuce ni, don haka ka fita ka bar min ofis ɗina. Fita na ce! Dakata! Ba ka shedi. Kar ka sake ni ƙara ganin ƙafarka a cikin ofis ɗin nan. Idan ka sake ka ƙara shigo a cikin ofis ɗin nan, sai na ci mutuncinka fiye da wanda na maka, sai na wulaƙanta ka banza da keke wanda ba shi da tunani. Ka fita kuma da ka da duka. Sha sha sha. Samira, ashe wannan ruwan ɗan jinin shi ba shi da ƙarfi?
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Gaskiya yaron nan ya cuce ka.
Cutarwa mai tarin yawa. Cutarwa ƙwarai da gaske Samira. Saboda sai da aka yi min gargaɗi cewa wannan aikin sau ɗaya ake yi wa mutum a shekara. Kin ga kenan yanzu ba zan ƙara samun wannan damar ba sai wata shekara. Haka zalika bawan Allah nan ya gaya min cewa mutane biyar ne suke kan layi. Kin ga shekara 5 kenan. Ya cuce ni. Ya cuce ni. Ya cuce ni. Ya cuce ni.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Kai haƙuri oga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العظيم.
Hello, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam, yayana.
Yayanki kuma? A Hajara, Umar Hashim dai. Ko dai wani yayan naki yake so ya kira, kika kira ni da sunan sa haka?
Lambar ka ita kaɗai ce a wayata. Sannan kuma Umar Hashim shi kaɗai ne a cikin rayuwata wanda na sani, sannan shi kaɗai ne yayana wanda bani da tamkarsa. Ko ina da wanda ya fi mun kai ne?
Duk yanda kika ce daidai ne, amma kalmar ce kawai yau na ji ta daban. Don ban taɓa ji kin kira ni da wannan kalmar ba. Saboda kowa Malam Umar Hashim yake cewa, kuma ke ma haka na saba ji daga bakinki. Amma yau sai na ji wani abu na daban kuma.
Wannan ba komai ba ne da ka ji daga bakina, wannan dawwamammen sunanka ne. Domin shi ne dawwamammen sunanka a wurina yayana, kuma da shi zan dinga kiranka har abada.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Kuma zan yi alfahari da ke don wannan sunan ya min daɗi. Na samu ƙanwa wadda za ta ringa kira na da yayanta. Na gode ƙanwata.
Ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka yayana.
Lafiya kuwa? Hajar ce kira na tana kira na da yayanta? Gaskiya ina jin ba lafiya ba. Kai. Allah shi kiyaye. Allah dai sa ka ta ce ƙaunata take. Dan idan ta ce tana so na, to lalle za ta rusa min farin ciki na.
Ha, yanzu ka kira shi ko kun yi magana?
Ban kira shi ba, saboda ban san ta ina zan fara yi masa bayani ba.
Kiran shi wajibi ne, domin dole Umar ya san halin da ake ciki. Domin yadda na ganta, na tsorata matuƙar tsorata. Baɗayaji ta yi mana abin da ban taɓa tsammani ba.
Malam Sale, don ma ba a gaban ka ta furta dukkan abin da yake cikin zuciyarta ba, da sai ka fi tsorata. Tabbas za ta iya ba Umar damuwa, daga ƙarshe ma za ta iya rusa aurensa.
Subhanallah. Umar yana haɗuwa da ƙalubale iri daban-daban, haka ma a ɓangaren aurensa. To wannan wani irin bawa ne wanda yake jarabtuwa iri daban-daban, kala daban-daban?
Irin bayin nan ne da kodayaushe suke tare da Allah. Irin bayin nan ne da Allah yake musu tanadin alkhairi saboda haƙurinsu. Shi yasa suke ganin ƙalubale iri-iri, amma kuma da sannu sai kaga sun yi nasara, komai ya wuce.
Wannan gaskiya ne. To yanzu za ka kira shi kenan ko ya za yi?
Zan kira shi, Malam Sale. Amma kuskure ne bawa ya shiga wata damuwa ya kasa miƙa al'amuransa ga Allah. Kuskure ne kuma mutum wani abu ya same shi ya yi tunanin wani ne ya yi masa. Wallahi duk mutumin da ya kuskuren ƙin yadda da Allah, wallahi ya taɓe.
Wannan haka yake, Baɗayaji.
Allah ka ƙara mana jin tsoronka da kuma bin umarnin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Haƙuri ya zo nema wurinki ko?
Eh Umma, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
To ke kuma me kika ce masa?
Umma, kin san ai ansa guda ɗaya ce. Yadda ba zan manta da inda ya tara min mutane a ƙofar gida ba, har abada ba zan manta da laifinsa a gare ni ba. Hakan yasa ba zan taɓa yafe mai ba wallahi.
Na ji daɗin yadda kuka yi da shi. Kuma ina son in miki nasiha tare da faɗakarwa. Duk abin da ya same ki Hannatu, ta wani ɓangaren laifinki ne Hannatu, ta wata mahangar ke ce sila. Duk da rashin imani bai kai abin da kika aikata ba. Hannatu, a rayuwarki ba ki da wata shiga sai ta matsatsin kaya. Idan za ki fita kullum fa sai na miki faɗan ki sa hijabi, amma sai ki ƙi Hannatu. Duk macen da take fita rabin ta tsirara rabin ta kaya, tsinuwa Allah akan ta Hannatu wajibi ne, amma ke haka kike fita. Wannan shi ya ja miki faɗawa cikin wannan masifa wacce ta zamo izina a gare ki. Kuma ina fatan za ta zame miki babban darasi wanda ba za ki ƙara aikata kuskure kamar haka ba, ko kuma tsallake maganar mahaifiyarki. Ki zama mai kula da kanki da addininki, Allah zai taimake ki. A rayuwarki ya kamata ki kare kanki.
Insha Allah Umma, ba zan ƙara ba. Zan kiyaye dukkan dokokin Allah a kaina.
Ba zan ƙara shiga banza ba, kuma ba zan ƙara tsallake dukkan umarninki ba. Duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, na yi miki alƙawari.
Na yafe miki Hannatu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ki ɗan yi addu'a. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare bayan mu, Allah ka kare mu da karewarsa.
Amin Umma. Umma, na gode.
Ina maganin yake?
Gashi.
Ka yi haƙuri fa da marin da ya yi maka. Ka san aiki irin na munafurci da cin amana ya riga ya gaji haka.
Ba damuwa. Ainihin dai akan buƙatar ki ce, to zan yi komai, musamman idan da kuɗi a cikinta. Zan jure kowane hali zan samu kaina a ciki.
Shikenan, na gode. Yanzu bari in fara yin gaba. In ɗan anjima kaɗan sai ka fito.
To.
Ta faru ta ƙare.
Me ya faru kuma?
Nana ta zo neman ka, kuma sannan ta zo da babbar magana.
Wace magana ta zo maka da ita?
A taƙaice dai, Nana ta rantse, ta ce sai ka aure ta. Dan ita ba za ta iya haƙura da kai ba. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta, amma ta kasa. Na faɗa mata kai kana girmama ta ne, amma babu su a tsakaninku. Ta ce a dalilin kai ka san hakkin mace, don haka ba za ka bar ta ta wulaƙanta ba. Amma rayuwa da kai ba za ta iya haƙura ba.
Ina zuwa, zan kira ka. Gashi tana kira na. Hello?
Hello? Kana ina? Ina son magana da kai.
Okay. Nana, ki tsaya ki saurare ni sosai. Babu ƙarya ko yaudara tsakanina da ke. Mun gina rayuwarmu ne a bisa amana da gaskiya da kuma wa'azi a cikin rayuwarmu. Me yasa kike so ki zo min da abin da zai rusa rayuwata?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa Sai an sami mu ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa, ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki, don faranta wa mai gida, don kyautatuwar aure. Kwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban, daga sassa iri-iri, wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, Saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washifa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci Plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.